Mai sauraro, Assalamu alaikum, Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 41 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali, musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum, wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana.
Assalamu alaikum mai sauraro. Za mu ci gaba da kawo muku fasahohi ko kuma in ce ayyuka da bincike da mutanen Afirka suke yi akan wannan fasaha ta artificial intelligence. Kuma a yau zan kawo muku bayanin wasu mutane da suke amfani da satellite image. Wato tauraron ɗan adam, suna amfani da hotunan da ake samu daga tauraron ɗan adam suna gano inda gidaje suke idan aka ɗauki ko ƙauyuka ko garuruwa. Wannan fasaha suna so su yi amfani da ita ne abubuwa da yawa, kuma zan ba da misalan wasu daga ciki. Yanzu a misali, akwai waɗanda suke aikin gano inda za a iya sa sola, wanda akwai agency na gwamnatin tarayya da suke ƙoƙarin a saka wuta a inda babu ita, kuma suna amfani da kamfanonuwa da za su je su binciko inda mutane ba su da wuta, su gane yawan mutanen da wasu abu makamancin haka. To idan aka yi amfani da wannan fasaha, zai iya ba su dama daga ofis ɗinsu su duba map su gano inda babu alamar wuta, sannan kuma gidaje nawa ne a wajen, su fara ma gano kan cewa wannan wajen za su iya zuwa ko ba za su iya zuwa ba, su duba hanya, su duba makamancin haka. A misali na biyu shine idan aka zo harkar kiwon lafiya. To idan da a ce muna da ambulance da idan mutum ba shi da lafiya za a kira, ko kuma harkar 'yan sanda idan wani abu ya faru za a kira, to shi ma za a iya amfani da wannan fasahar. Duk inda mutum aka ce ga inda yake, za a iya duba a map a gane kan cewa eh, tabbas wajen nan ga hanyar da za a aje, kuma ga yawan mutane da abu makamancin haka. To shi ma hanyar asibiti, idan misali mutum ba shi da lafiya, za a iya amfani da wannan fasahar domin a gano a ina yake kuma ya za a ajiye wajen shi. Sannan ga 'yan kasuwa kuma wanda suka saba yin delivery, to za a iya ba wa madiran address daidai, wanda idan aka ɗauka ga map ɗin nan zai bi, zai je har daidai wajen ba tare da ya kashe kuɗin waya wajen ƙara kira cewa ina kake, ina waje kaza ko makamancin haka ba. To haka zai sauƙaƙa wajen kwatance, zai sauƙaƙa wajen harkar lafiya, zai sauƙaƙa ayyuka da yawa na al'umma. To wannan fasahar ita ma ina ga tana da matuƙar amfani, kuma sun yi amfani da farko hoton tauraron ɗan adam da suka samu, sai suka koya wa AI yadda zai gane gidaje. In ka kula, shi gida kamar namu na ƙauyuka ba daidai suke da misali gidaje na ƙasashen waje ba. Ko da a cikin gari ne ma, za ka ga gidajenmu yanda muke yin su ko girman su ko makamancin haka ya bambanta da yanda ake yin su a wasu ƙasashen. To duk abin da aka koya wa AI ɗin nan kenan. Farko da aka samu wannan hotunan, sai aka ringa zazzanawa, aka samu mutane suka zazzana kan cewa nan gida ne, nan gida ne, nan gida ne. To da wannan zanen shine aka amfani da shi a training data, sannan kuma sai aka samu model ɗin da aka koyawa wannan gane gidaje. A haka aka yi amfani da fasahar nan aka koyawa shi AI ya gane, aka yi amfani da kwamfuta aka koya mata ta gane. To wannan ita ce fasahar da za mu yi bayani da ita, bayani a kanta a yau. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda zai kawo mana misalan ire-iren ayyukan da na'urar AI ke yi yanzu haka a duniya. Kuma a yau ya kawo mana yadda ɗalibai ke cin moriyarsa yayin motsa jiki a makaranta.
Yau labarin wani fasaha na AI da nake so na baku kuma wanda ya burge ni sosai. A nan makaranta da take China inda nake koyarwa, a filin wasa inda ake gudu, ana so yara su ringa yin gudu domin su ƙara lafiya. To sai kwanan nan aka saka wata sabuwar fasaha da za ta taimaka wajen sanin irin gudun da suke yi ba tare da malamai sun zuba musu ido ba. Abin da suke yi shine da sun shiga filin wasan, akwai wata na'ura ƙatuwa kamar kwamfuta ce amma a kafa take a wajen. Shikenan za ka ji za ta ɗauki hotonka, in ta ɗauka ta riga ta san sunanka. To a kan filin gudun inda kake zagayewa daga sama, yadda ka san akan junction akwai kamarori kamarori wajen sun kai waje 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 har sau guda huɗu. Saboda haka in kana gudun na wannan kyamara tana haskawa, tana ganin irin gudun da kake yi, tana recording. Saboda haka idan malam ya ce kowa ya je gudun mita 400 ko gudun mita 1000, ba sai ya ja zuba muku idanu ba.
In ka je ka danna wannan abin, shi kenan, sai dai kai ta gudu a wannan filin. Shi kuma kyamara yana ɗauka, yana rikodin, yana sanin iya gudun da kai. Yadda da ka gama shi kenan, kai da kanka zaka iya zuwa ka ga irin tafiyar da kai da gudun da kai da nisan gudun da kai.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan wanda ya kama ne da ɗalibai ke amfani da AI wajen tattara bayanan motsa jiki a ƙasar China. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio Muryar Jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa giji ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da jin kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. A yada alkhairi kar a yada zamba, a nan ake mai da kaɗan ta zamba babba. Da saki a ringa gaba, a nan ake tarbiyyar da ban faɗi ba, a nan ake wargaza tarbiyyar su ba ba, duk a nan media in ba ku sani ba. Waɗansu ko sun zo don su yo zumunta, waɗansu na yi domin su yo abota, su kara addini ko a gyara bauta, su sanya ayoyi har ku a karanta, domin a wanke duka zuciya kazanta. Wasu na yin hakan media kudu ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Waɗansu kau lamarin ba ni son tunawa, irin abin da idanu suke ganewa. Waɗansu hoto na tsiraici za su sawa, a media nan ne dandalin gwadawa. Kowa irin mai halinsa zai kulawa, wa ya ce wata rana ba sa haɗe ba. Abin takaici ma har da ma amare, ta samu kato chatin suke a tare, su kama yin soyayya ƙwarai a tsare, har ma ta ce masa honey su canza yare. Da igiyar aure uku kan ta ɗaure, shi miji gwangwani kun ga bai sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
To madalla, yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin halin da ake ciki a fannin kimiyyar da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe ya hana dukkanin ma'aikatan asibitin gudanar da harkokin hada-hadar kuɗaɗen kiripto da kuma mining. Marasa lafiya da masu kula da majinyatan ne dai suka kai karar ma'aikatan a wata takarda da aka fitarwa ma'aikatan a ranar 18 ga wannan wata na Satumba, wadda kuma mataimakin daraktan gudanarwa Adamu Usman Tela ya sanya wa hannu. Asibitin ya bayyana cewa marasa lafiya da 'yan uwansu sun yi korafi cewa hada-hadar kuɗaɗen kiripto ya yi sanadin jan hankali daga aikin da ma'aikatan lafiyan ke yi a lokacin aiki. Takardar ta kara da cewa duk wani ma'aikaci da aka samu da laifi kan wannan batu zai fuskanci hukunci bisa ka'idojin aikin gwamnati, yayin da sashen Servicom da jami'an tsaro za su sanya ido kan lamarin. A wani ci gaban kuma, cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma ta CITAD ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta samar da kyakkyawan tsari don cin gajiyar fasahar artificial intelligence mai amfani da basira tamkar mutum. Shugaban cibiyar Dr. Inusa Ya'u ne ya bayyana hakan yayin babban taron masu ruwa da tsaki kan kafafen sada zumunta a nan Kano. Dr. Ya'u ya ce fasahar za ta taimaka wajen ƙara haɓaka ci gaban al'umma da tabbatar da gaskiya da adalci a lokacin zaɓe.
Wannan taro ne na biyar, kuma a wannan karo abin da muke so mu fuskanta shine ya za a yi amfani da Ta wannan sabuwar na'ura, wato AI, ta gyara harkar zaɓe da kuma harkar yadda ake gudanar da ayyukan gwamnati don a samu inganci na zaɓen da kuma yadda ake gudanar da aikin gwamnati don mutane su samu moriyarsu. Mai ƙuri'a shine ya je ya kada ƙuri'ansa, kuma za a ƙirga ƙuri'a yadda ya kamata, kuma kowa zai gani yadda ake kirgawa ɗin nan, ba ɓoye ba, ba zai bari a yi maguɗi ba.
Wasu daga mahalarta taron sun bayyana yadda suka amfana da taron.
Shi artificial intelligence ne, human capacity with engine capacity. Gabatar da faifofi meaning of the AI kuma data protection, yadda za ka kare data ɗinka da kuma harkar shi a tsaye social influencer na social media.
Kuma da zuwa na gaskiya na ji daɗi sosai domin mun samu an ƙara fahimtar da mu akan amfanin ƙirƙirar fasahar zamani, akan yadda za mu dinga amfani da ita na amfaninmu na yau da kullum. To kuma mun samu manya da dama wanda su tun da aka samu shigowar ƙirƙirar fasahar zamanin nan sun fara amfani da shi, kuma sun faɗa mana ƙalubalensa da kuma amfaninsa.
Wannan dai shine karo na biyar da cibiyar ta CITAD ke gabatar da irin wannan taro. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Da wannan kuma bari mu je ga Maryam Zubairu Gaya, wadda za ta kawo mana rahotonta na musamman a inda take bayani kan yadda za ku yi amfani da kwamfuta.
A yau ma za mu ɗora da bayanin madannan shortcut na yadda za ku yi aikin rubuce-rubucenku a Word. Na bakwai, Control and L domin mai da rubutu su fito a ɓangaren hagu. Na takwas, Control and R domin mai da rubutu su fito a ɓangaren dama. Na tara, Control and O domin buɗe wani document ɗin. Na 10, Control and P domin yin printing aikin da aka gama a kwamfuta. Na 11, Control and N domin buɗe sabon document. Na 12, Control and S domin yin saving ɗin rubutun da aka yi saving tun farko. Na 13, Control and U domin jan layi a ƙasan rubutu. Na 14, Control and V domin ajiye abin da ka kwafo, wato paste, a inda kake so. Na 15, Control and S domin cire rubutu da aka yi selecting. Yau ma a nan za mu dakata, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Maryam Zubair Gaya, Freedom Radio.
To an gaishe da Maryama, ga kuma matashin saurayi Nura Bello wanda ya shirya tsaf domin kawo mana rahotonmu na ga wani abu akan matar sarki.
To cibiyar Blue Sphere Hub na neman waɗanda ke da sha'awar koyon yadda ake gina shafukan intanet, wato website, da content creation da kuma dabarun kasuwanci ta intanet, inda za su samu horo har na tsawon watanni 6 kyauta. Wannan da dama ce kawai ga mata da matasa 'yan shekaru 18 zuwa 35 da ke nan Kano. Za a rinka gabatar da wannan karatu ne a cibiyoyi guda uku da ke Kano, waɗanda suka haɗa da ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, sai ƙaramar hukumar Bichi da ƙaramar hukumar Gaya. Abubuwan da ake buƙata ku sani game da wannan shiri su ne: na ɗaya, dole ne ya zama matashi ko matashiya daga shekaru 18 zuwa 35. Sai na biyu, dole ne ya zama mai sha'awar shiga, mazaunin jihar Kano ne. Sannan za ka iya yin karatu har na tsawon watanni 6. Ga masu sha'awar shiga sai ku ziyarci www.applicant.ng/register. Za ku iya samun wannan link a dandalinmu na WhatsApp. To a yau a nan fannin zai tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Nura Bello, Freedom Radio.
To da wannan rahoto ne shirin na yau ya zo ƙarshe, sai dai kafin mi sallama, kuna iya shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko mana tambayoyi ga wannan shiri. Idan kuka tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya, muna nan muna dakon sakonninku. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.